Kake kuka? Amma ka rasuwa ne? Ya ce a'a ya Rasulullah. Asara kai a kasuwa? A'a. Matar ka ce ta bata maka rai? A'a. Idan fa ma za yubkika ya Sauban? Me yasa kake kuka? Ya ce ya Rasulullah, ba sanda nake jin daɗin rayuwata sai sanda nake tare da kai.
Allahu akbar.
Idan dare yayi ka shiga cikin gida, na koma gida na kwanta kan gado, bana ganin ka, sai in kasa bacci. Sai na tuna ai kiyama za ta tsaya, Allah zai baka babban matsayin da iri na ya iso inda kake yana da wahala ya Rasulullah. Sai na ga ya kamata in fara kuka tun yanzu. Shi fa tare da annabi yake, amma ya tunani kar ganin annabi ya masa wahala a lahira, ya fara kuka tun yanzu. Mu ba mu taba ganin annabin ba, ko mu taba ganin shi? Ko a hoto mun taba ganin shi? Ko sahabi mun taba gani? Ko tabi'i mun taba gani? Ko su Imamu Malik mun ga su? Ko su Imamu Bukhari mun gani? Kai, ko su Shehu Ɗan Fodiyo mun ga su?
Allahu akbar.
Kun san abin da ke faruwa? Nan take sai ga ayoyi sun sauko da dumi-dumi su ko hucewa wasu.
Allahu akbar.
Allah ya ce wa man yuti illa, duk wanda ya wa Allah da'a, war rasul, ya da'a ga ar-rasul annabi Muhammad, Allah ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, wayannan suna tare da wayanda Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyina, suna tare da annabawa, wa siddiqina, suna tare da siddiqai, wa shuhada, suna tare da shahidai, wa salihin, suna tare da nagartattun bayi, inji Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce wannan kalma ta ma'iyya da aka ce ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, masu imani a nan duniya tare suke, idan suka mutu rayuwar barzak tare za su, in kiyama ta tsaya suka tashi siradi, Allah zai ba su ikon tsallakawa tare, sikelin su na lada ya rinjaye tare, littafin su su karɓa a hannun dama tare, in kiyama ta su shiga aljanna su zauna aljanna tare. Wannan soyayya da tarayyar da suka fara a nan duniya har cikin aljanna tana tare da su. Shine fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. A'a, wai ba sa sabawa da juna ne? Ba su yi fada ne? Ba a samun matsala ne? Ana samun matsala, amma idan wannan da wannan suka bata, wannan sai ya zo ya sulhunta su a gyara tsakani. Shine ma'anar innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم فاتقوا الله لعلكم ترحمون.
Wata na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Shehu Malami Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa, manzon Allah yana zaune a majalisar sai a gashi shi kadai yana murmushi, yana ta fara a shi kadai. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya muka kana ta murmushi kamar kana cikin farin ciki, kana dariya, me ya faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata shari'a ce za a yi a kotun Ubangiji ranar tashin alkiyama. Jibrilu ya zo ya bani labari, shari'a ce ta bani sha'awa ta sa nake dariya nake murmushi. Umar dan Khattab ya ce ya Rasulullah, ga ya mana shari'ar yadda aka yi. Manzo Allah ya ce a nan duniya akwai musulmi guda biyu, ɗaya ya cuci ɗaya, ɗaya to yanzu an je gaban Allah, kiyama ta tsaya. Wanda aka cutar sai ya kai ƙara gaban Allah, ya ce ya Rab, khuzli mazlamati min akhi, ya Allah, wannan dan uwana musulmi ya cuce ni, ka kwato mu haƙina ya Allah. Allah ya ce ka kawo ƙara kotun gaskiya, kowa yau sai an bi masa haƙi. Kai wannan musulmi ka cuci dan uwanka, biya shi. Sai ce ya Allah, kana gani ladata ta ƙare, duk an kwashe an biya bashi, banda zunubi ba abin da nake da shi, me zan ɗauka in bashi? Sai Allah ce to kai kaji ladarsa ta ƙare sai zunubi, ya kake so a biya ka? Sai mutum ya ce ya Allah, ni ma ga zunubin ya mun yawa, a ɗan kan fata a ƙara lafta masa ya samu sauƙi. Da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faɗo wannan magana sai sadda kansa ƙasa. Da ya dago kansa fa iza ainahu tazrifani, sai ga idanun manzon Allah suna zubar da hawaye. Yace yau mai hatajun nas ila man yahmilu awzarahu. Kiyama kenan, ranar da mutum ke neman wa zai ɗauki nauyin shi. A lokacin Allah sai ya magana, sai a faɗa wanda aka zalunta ya kawo ƙara. Allah ya ce daga kanka sama me ka gani? In ya daga kansa sai ga wasu gidaje benaye da aka yi da zinari da lu'ulu'u suna kyalkyali a sararin samaniya.
Ya ce, ya Allah, na ga gidaje suna ƙyalƙyali na zinari da lu'ulu. Ya Allah, su aka tanada waɗannan gidajen, annabawa ko siddiƙai ko shahidai? Allah ya ce ba na annabawa ba ne, ba na siddiƙai ba ne, ba na shahidai ba ne, na sayarwa ne a kasuwa suke. In za ka iya biya, ka biya kuɗinsu. Ya Allah, sama da ƙasa wake da kuɗin da zai iya biyan wayannan gidaje, ya Allah, in ba kai ba? Allah ya ce kai ɗin kana da abin da za ka biya. Ya Allah, me nake da shi da zan biya? Allah ya ce zalunci da ɗan uwanka nan ya maka, ka yafe masa, shine kuɗin waɗannan gidajen.
Allahu Akbar.
In kai da za ka yafe ko ba za ka yafe ba? Za ka yafe ko ba za ka yafe ba? Ya ce ya Allah, na yafe. Sai Allah ya ce duk da cewa shi ma ladarsa ta ƙare, bai da lada ko kwara ɗaya, amma ya ci albarkacin sulhu. Ɗan uwan nakan kama hannunsa ku tafi aljanna tare da shi, duk da bai da lada ko kwara ɗaya.
Allahu Akbar.
A lokacin manzon Allah sai wata magana ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum fa inna Allaha yuslihu bainal mu'minina yawmal qiyamah. Ku ji tsoron Allah, ku sulhunta tsakanin yan uwanku. Allah da kansa yana sulhunta tsakanin masu imani ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, ku sani bambancin ƙasa ba hujja ne wajen haɗin kan al'umma musulmai ba. Da musulmin Najeriya, da na Ghana, da na Togo, da na Niger, da na America, da na Ingila, da na Germany, da na da na da na da na da na da na ɗaya ce maɗaurin ki ɗaya. Boundary, geographical boundary baya daga abin da yake da bakan al'umma musulmai. Kana wata duniya, wata duniyar bala'i ya same su, kana cikin masu daga hannu ka musu addu'a. Da Allah, nisan da ke tsakanin nan da America ya kai nisan da ke tsakanin nan zuwa sama ta ɗaya? Nisan da ke tsakaninmu da America ya kai daga nan zuwa sama ta ɗaya? To ba sama ta ɗaya ba, ba ta biyu ba, ba ta bakwai ba, mala'ikun da ke tallabe da al'arshin Ubangiji ma, saboda la ilaha illallah da ta haɗa mu tare da su, daga can kusa da al'arshin Ubangiji suna yi mana addu'a.
Allahu Akbar.
Wani zai ce malamin Gombe ne ya ɗebo ta da faɗi, ba ma kwanmu sai da zakara. Allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Aikin da mala'ikun da ke tallabe da arshi suke yi bayan tasbihi da tahmidi wa Allah, suna roƙa wa masu imani gafara. Kana nan ƙasa, mala'ika yana tallabe da al'arshin Ubangiji saman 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 sama ta bakwai, amma yana yi maka addu'a, yana ya Allah ka gafarta wa ɗan Ladi a garin Bohiko.
Allahu Akbar.
Saboda kawai la ilaha illallah ta kai kuma kana nan ga gidanka ga gidan makwabcin ka, kana gaba da shi. Yanzu ma ta shegantaka shi ta shigo cikin Ahlus sunna. Wai Ahlus sunna ma sai ga ana cewa wane wane yi ai tsotsai ne sai aka bashi liman, amma idan ka bi diddiki a tarihi ai ba ko ne, ai ubansa tasowa yayi daga Timbuk. Wai yanzu abin ya zama har akwai wani ɗan gari, wai akwai bako cikin Ahlus sunna. Ɗan gari da bako Ahlus sunna, ɗan gari da bako. Kai ka san sunna kuwa? Ka zagaya duk duniya, suwa suka daga sunna, yan gari ne ko baki ne? Annabi Muhammad a garin Makka ɗan gari ne ko bako ne? Ba ku an samu ba.
Ɗan gari ne.
To amma a Madina fa?
Bako ne.
Bako ne. Sayyidina Abubakar a Madina, Sayyidina Umar a Madina, Sayyidina Usman a Madina, Sayyidina Aliyu a Madina, Abdurrahman bin Auf a Madina, Sa'ad ibn Abi Waqqas a Madina, Talhatu ibn Ubaidillah a Madina, a Madina, a Madina, a Madina, a Madina, a Madina. Wai ka zo kana magana wai in ba mu tashi tsaye ba to wallahi bakin nan za su murkushe mu a wajen harkar sunnan nan. Sauna kira mani sha sha sha. In ka ga sakare wata wata wannan shine saunan, shine sha sha sha, shine sakara. Wai ga maka, wai ga maka akwai maganar bako da dan gari a cikin tafiyar sunna? To mu wani ma wani surutu wai sabon musulunta ne, ai tubabe ne. Eh, wai tubabe ne, sabon musulunta ne. Wai ba a musulunci aka ne tuba ne? Sai na Bakar a musulunci aka haife shi ko tuba ya musulunta? Sai na Umar a musulunci aka haife shi ko tuba ya? Sai na Usman a musulunci aka haife shi ko tuba ya? Sai na Aliyu dan Abi Talib a musulunci aka haife shi ko tuba ya? Abdurrahman bin Auf a musulunci aka haife shi ko tuba ya?
Khadija a musulunci aka haife ta ko tuba ta yi? Me ya kawo maganar wai sabon musulunta da tsohon musulunta a cikin addinin musulunci? Wai a cikin tafiyar Ahlus sunna. Me ya kawo wannan maganar? Ba shi ne ba haushi ba, ko hada kabilanci. Idan ba mu tashi tsaye ba, kaga zamar ma wannan.
Allahu Akbar.
Shi kuma wani sai billahi da zai mun tashi tsaye ba. Kun ga kamar abu wasa wasa. Gurma wannan masallaci kaza, in ka tuna da babban gurmin da yake limanci a wuri ba, amma muka rasa yadda suka kutsa yanzu limami ne. Me ya kawo wannan magana a cikin? Me ya kawo maganar kabilanci da kabila a cikin addinin musulunci? Wani irin sakarci ne wannan a cikin Ahlus sunna? Wa ya kawo maganar wani kabila a cikin Ahlus sunna? Ba ka ganin fadar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babban ladanin manzon Allah daga ina yake? Daga Habasha, daga nan Afirka. Salman daga ina yake? Daga Faris, daga ƙasar Iran yake. Gashi babba a majalisar manzon Allah.
Allahu Akbar.
Suhaibu daga ina yake? Daga Rum, daga can Europe yake. Amma suka zo suka haɗu da Qurayshawa, suka dunkule, kawai su musulmai ne, magoya bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Babu wanda ya da cewa mu yan kabila kaza ko yan kabila kaza ne. Wannan a bid'a ake wannan harkar, ba Ahlus sunna ba. To balle yanzu har da ƙungiyar, har ƙungiyoyin siyasa ma, wai wannan jam'iyyar sa daban, wannan jam'iyyar sa daban, sai a riƙa kallon hadarin kaza, a sha wannan ba tare da mu yake ba. To tare da waye? Ka ji makiyin Allah. Ku saurara ku ci. Muna da ƙungiyoyi na Ahlus sunna da yawa a Afirka. Idan ka je Najeriya, akwai ƙungiyoyin Ahlus sunna. Za ku ji ana ta yi Jama'atu Izalatul Biɗa, Jama'atu Izalatul Biɗa. Ba ita kadai ce ƙungiyar Ahlus sunna a Najeriya ba, akwai ƙungiyoyi da dama. Ita ce ne ƙungiya mafi girma, mafi ƙarfi da tafi shahara. Amma akwai ƙungiyoyi suna nan na Ahlus sunna, suna yi wa sunna hidima, suna yi wa sunna aiki. In sun haɗu ba za ka iya ganewa ba. Duka sunan su ne Ahlus sunna. In ka je Nijar, akwai manya-manyan ƙungiyoyin Ahlus sunna. Akwai ƙungiyar Kitabu wa Sunna, akwai ƙungiyar Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Biɗa, akwai ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Duka ƙungiyoyi ne na Ahlus sunna. In ka je Ghana, akwai ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai Jam'iyyatun Nadawa. Duka ƙungiyoyi ne na Ahlus sunna. Idan ka zo nan, akwai na Ahlus sunna. Idan ka je, akwai na Ahlus sunna. To waɗannan ƙungiyoyi da muke da su na Ahlus sunna, kar mu ɗauka dalili ne na rarrabuwar kanmu. Idan aka zo maganar sunna, aka zo maganar Islam, duka sunan mu Ahlus sunna. In aka taɓa Ahlus sunna ƙwara ɗaya, ba mu damu da a wace ƙungiya yake ba, ƙungiyar suna ne. Mu dai damuwar mu shi menene? Ahlus sunna ne. Dole mu kwato haƙƙinsa, dole mu taimake shi, dole mu so shi, dole mu ƙaunace shi, dole mu tuntuɗa shi, dole mu cece shi hannun maƙiya, dole mu ba shi goyon baya. Su ƙungiyoyi ya halatta aka kafa su, ba haramun ba ne. Su ake cewa jama'atul mu'asira. Ya halatta a kafa ƙungiya ta da'awa. Akwai kuma 'yan zafin kai na nan, 'yan ƙungiyar ba ƙungiya. Idan ya zo ya bincika duka ƙungiyoyin garin su, ya ga bai samu inda za a naɗa shi shugaba ba, sai ya ce ai sun rarraba kan jama'a. Ina Allah ya ce ya ƙungiya a musulunci? Sai ya ɗebo ayoyin firka a Qur'ani, ƙungurmin jahili, riƙa ɗora wa jama'a. A ita ƙungiyar a kafa ta, ba ƙungiyar ce musifa ba, ƙungiyanci ne ba su. Me yasa muka ce ya halatta a kafa ta? Allah ne faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce wal takun minkum ummatu.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Allah ya ce ya ku masu imani, lalle a cikin ku dole a samu ummatu. Cikin suwa za a same ta? Ba ku an samu ba. Cikin masu imani, ku masu imani. Ko ku gane karatu ba sai na koma baya. Ya karanta mana ya lazina amanu taqullaha haqqa tuqati. Bari
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Su ake magana da su a wannan ayar? Masu imani. Sai Allah ya ce me?
ولتكن واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
واعتصموا بحبل الله. Su aka ce wa tasimu su riko da Allah guda ɗaya kansu rarraba. Musulmi masu imani, ci gaba.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين
Su wane ne da suke gaba da juna, Allah ya hada zukatansu? Masu imani, ci gaba.
فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Su waye suka wayi gari da ni'imar Allah suka zama yan uwan juna? Masu imani.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Su wane ne da suna bakin gabar wuta kamin su musulunta, Allah ya ba su imani ya janye su daga bakin gabar wuta? Masu imani.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah ya ce kamar haka yake bayyana muku ayoyinsa don ku shiru. Ku suwa? Masu imani.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Ya yi ɗan gari. Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Sai Allah ya ce ولتكن منكم, lalle cikin ku masu imani, lalle a samu ummatu, a samu wata ummatu. Menene ummatu? Ba ku an samu ai jama'a larabci ne aka maka. Jama'a ba Hausa ba ne, ko Hausa ne? هذا يوم الفصل.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
فتولى فرعون فجمع.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
ذلك يوم مجموع له الناس.
ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
يوم يجمعكم ليوم الجمع.
يوم يجمعكم ليوم الجمع. ذلك يوم التغابن.
أم يقولون نحن جميع.
أم يقولون نحن جميع.
سيهزم الجمع.
سيهزم الجمع.
Kun yarda cewa kalmar jama'a larabci ne ba Hausa ba ne? To menene ummatu? Sai kun fassara mu. Ka ji wani a can wai al'umma. To al'umma ma larabci ne ba Hausa ba ne. إن هذه أمتكم.
إن هذه أمتكم أمة واحدة.
وأن هذه أمتكم.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة.
يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك.
اهبط بسلام منا وبركات عليك.
وعلى أمم ممن وأمم سنمتعهم.
وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا.
أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم.
To ka zo, ka zo.
أن تكون أمة هي أربى من أمة.
Akwai wanda yake da ja cewa umma ita ma larabci ce? Sai kun fassara mun menene ummatu da Hausa. Ba ta da fassara banda ƙungiya. Kuma wannan shine abin da Ibnu Kasir ya fassara, je ka duba ayar Ali Imran. ولتكن منكم أمة, lalle a samu wata ƙungiya ta wa'azi a cikin hukumar musulmai. Da ya aiki wannan ƙungiya, يأمرون بالمعروف, umarni da abu mai kyau, وينهون عن المنكر, da hana mummuna aiki. Su ce a gina masallaci, su ce a sa hijabi, su ce a je masallaci jami'i, su ce a yafe wa juna, su ce a gyara maƙwabtaka, a gyara tarbiyya, a gyara aure, a gyara, a gyara, a gyara, a gyara, a gyara, a gyara. Su hana mummuna abu, su ce kar a sha giya, kar a sha ƙwaya, kar a yawo tsirara, kar a saba wa iyaye, kar a yi bid'a, kar a yi shirka, kar, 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 kar. Da Allah, me aikin waɗannan ƙungiyoyin na Ahlus Sunna? Kenan wane ne ya ce a ƙungiya? Allah ne ya ce a yi. To amma sai na ce duk wanda ba ɗan ƙungiya ta ba, ba Ahlus Sunna ba. In dai kai ba ɗan izala ba ne, to kai ɗan bid'a ne. To yanzu ni na zama ɗan bid'a. Akwai wanda bai taɓa jin sunan izala ba ma a duniya, amma kuma Ahlus Sunna ne. Kada ka ce ƙungiyar ka duk wanda bai ciki ɓatacce ne, 'yan ƙungiyar ka su kaɗai ne shiryayyu. In kai wannan, yanzu ba sunan abun ƙungiya ba, sunansa me? Ƙungiyanci. Ba ƙungiya ke da matsala ba, ƙungiyanci ke da matsala. Ba iska ke da matsala ba, iskanci ke da matsala. Ba tasha ke da matsala ba, tashanci ke da matsala. Ba daba ke da matsala ba, dabanci ke da
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا
Musu da shi.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Fasil mutanafisun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.